A yanzu haka halin da ake ciki a Gabas ta Tsakiya, a gumurzu da ake yi tsakanin waccan ƙasa da take ganin ita ce yaya babba a duniya da kuma ƙasa da ta kafe don ƙwatar 'yancinta da ƙwatar 'yancin Musulunci, wato ƙasar Iran. A yanzu haka an shafe sama da awa 24, wato kwana fiye da kwana ɗaya kenan, ita waccan ƙasar yaya babba bata kai hari ba, ta dakata da kai hari na tsawon wannan lokaci. Wanda sakamakon wannan dakatawar da ta yi da kai wannan harin, jagoran addini na ƙasar Iran ya fito ya bayyana cewa to tunda su ma sun dakata da kawo musu hari, to su ma ya ba da umarnin cewa a tsagaita wuta, a tsagaita ta kai musu hari. Wanda a yanzu haka su ma Jamhuriyar Musulunci sun dakatar da kai wannan hari. Sannan a ita wannan ƙasa ta yaya babba, yanzu haka abin da yake faruwa, masu ruwa da tsaki a mulkin Trump sun fito sun bayyana cewa lalle lalle ya kamata lalle a dakata da kai hare-haren nan da ake kaiwa na yaƙi da ƙasar nan tasu take yi da ita ƙasar Iran, sakamakon makamansu fa sun yi ƙasa, makaman da suke amfani da shi sun yi ƙasa sosai, saboda haka a dakata. Sannan bayan haka, su wa'annan masu ruwa da tsaki da suka yi wannan bayani su ne ɗaya daga cikin su ne su uku ne, manya-manya ne guda uku a wannan ƙasa, wato da mataimakin shi Trump da kuma shugaban hukumar ma'aikatan makamai ta ita wannan ƙasa, sai kuma shugaban ma'aikata na ƙasar gaba ɗaya, wanda su suka fito suka bayyana wa Trump cewa lallai a dakata da wannan gumurzu da ake yi. Wannan dalilai da suka faɗi dalilai wanda suka ce bayan ma maganar makamansu da ya yi ƙasa haka, ƙasashen Larabawa sun dage, sun tilasta musu, suna kawo musu ƙorafi akan wannan yaƙi, sakamakon ita wannan ƙasa ta Iran ƙasashensu fa take kai wannan hare-hare, ƙasashensu take kai wannan hare-hare ba don komai ba saboda base ɗin wannan ƙasa ta Amerika duk yana wa'annan ƙasashen Larabawa. To kun ga idan suka kai wa Iran hari, dole wa'annan ƙasashen Larabawan Iran za ta kai wa hari. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa su wa'annan ƙasashe na Larabawa irin su Kuwait, Bahrain, Dubai, Jordan, Qatar da dai sauransu sun matsa lamba sosai, suna ta kai ƙorafe-ƙorafe da kan cewa lallai lallai duk yacce za a yi a dakata da wannan hare-hare. To wa'annan shi ne dalilan da ita da su wa'annan masu ruwa da tsaki a cikin manya-manyan masu ruwa da tsaki a cikin wannan mulki na Trump suka fito suka bayyana akan abubuwan da yake faruwa. Amma fa maganar da suke cewa na makamansu ya yi ƙasa da sauransu, ya kamata a duba wannan lamarin. Anya mutanen nan wannan bayanin da suke yi zai zamana shi ne dalilin da ya sa suke ƙoƙarin tsagaita wuta? Akwai wani abu da yake faruwa, maganar da suka yi na cewa ƙasar maganar da suka yi na cewa ƙasashen Larabawa suna matsa musu lamba, wannan ita ce babban abin a duba. Ba don komai ba, a kwanan nan, a shekaran jiya, sai da Iran ta fidda gagarumin sanarwa wanda mun kawo, inda ta bayyana cewa idan Amerika ta ci gaba da kai mata hare-hare zuwa kan sansanonin cibiyoyin gadojinta da wuraren da masu matuƙar muhimmanci, to duk wani waje da Amerika take da haƙƙi da shi, take da hannun jari a ciki a ƙasashen Larabawan nan, a ko'ina yake, to za su faɗa da hare-hare, za su kai.
Manya-manyan hare-hare, inda ta umarci cewa duk mutanen da suka san suna zaune a irin wa'annan wurare, to su gaggauta barin wa'annan wuraren, su nesanta kansu da wa'annan wuraren, ya zamana nisan da za su ba da inda za su je za su koma ya zamana ya kai nisan kilomita 500, 200 zuwa 500, saboda ba za su bari ba, za su faɗa hare-hare. Za su faɗa hare-hare. To wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa ƙasashen Larabawan nan suka matsa lamba, suka matsa wa wannan ƙasa ta babbar ƙasa da take iƙirarin ita ce babbar yaya, suka matsa mata lamba akan lalle lalle ya kamata a dakata da wannan hare-hare da ake kai wa juna. Saboda abin zai faɗaɗa, zai taɓa ko'ina kenan, tunda wannan babbar yaya tana da kadarori sosai a cikin ƙasashen Larabawan nan, ta je ta yi gine-gine na alfarma wanda yake mallakinta ne da sa hannun jari daban-daban a wa'annan ƙasashen sakamakon gayyato su da wa'annan ƙasashen Larabawa suka yi. To kaga abin zai shafi, zai zama kan mai uwa da wabi. Ko ina, ko ina za a iya taɓawa a cikin wannan harin da ake yi, ko ina Iran za ta iya kai hare-hare a wa'annan ƙasashe na Larabawa. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa babban wannan shine ma babban jigo, wannan matsin lamba yana ɗaya daga ciki. Idan ba ku manta ba, a baya ai mun kawo muku yacce gaba ɗaya shugabannin ƙasashen Larabawa na suka yi mitin akan yacce za a kawo ƙarshen wannan kai hare-hare da ake yi. To wannan yana ɗaya daga ciki. Sannan jama'a, shugaban ƙasar Nijar, General Abdulrahman Tchiani, ya fasa wani ƙwai a wata hira da ake da shi, wanda insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za ku ji fashin ƙwan da ya fasa a abubuwan da yake faruwa a Afirka da dai sauransu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba.
Kun ga président ɗin Burkina shekaran jiya ya gai cutar da ake samu na cikin abinci, wadda sai mu zan su dolo.
Shirma huna in ji wani.
Mun zan yanzu ne ni gane da shugabannin ƙasar ga namu, ashe ga abin da ake sa musu. In an kai su can wajen taro wannan, wannan abin ake sa musu, sai ya dalwance su, ba su lisayi.
Ko kaɗan.
Ba ko kaɗan.
Sai an ce isa yayi.
Mun gane su suna biɗa 'yan kasuwa na Niger masu ka mai, masu ka shinkafa, sun ka ce a biɗa musu, a ba su don su taimaka musu. Duka wannan muna cato waɗanga mutane, tunda mu ba mai reda muka yi ba, wanda maciji ya ciza ko ya giya ka gani ba ka yarda. Muna ta waɗanga mutane menene suke son su yi, wani tsari ne sun ka ce a biɗa musu mai, wane iri ne ke shigowa ƙasarmu, cikin wane irin tanki ake sayo shi, a ba su kala da komi da komi. Mun ce kai, ko makamai ne za su ɓoyewa su sayo cikin wannan Oh, tankoki wannan ko harsashi komi.
tankokin man.
Mu ba mu yi tsammanin ba, ashe guba ce suke nan suna sawa. Sai shine ai yanzu dole sai mu yi musu uzuri, shugabannin ƙasashe waɗannan masu dalwanta wannan. Mun san an cishe su ne.
An gurɓata hankalin kawai.
Ina, babu hankali.
Subhanallah.
An sa musu sun ci abin da an ka ce musu, ba ka ji ya gayi ba. In an ce tashi mare kanka, sai ka mare kanka.
Subhanallah.
Haka an ka kawo mai shawara, ya ce duka 'yan ƙasa na ne, ba ni iya cishe su guba. Ya ce musu ku tai da kayanku. Ya ce amma yana tambaya ku, kun taɓa yi? Sun ka ce a wannan an sha yi magani iri kala huɗu. Sun ka ce an sa sha shi. Sai ni ce aha, kenan shi an ka sa masu wane. Shi yasa har ka sai a hankali. Don ka gani kenan mu dogara da kanmu, mu ci da kanmu, in ba son muka yi.
Yanzu ya zan wajibi ma kowace ƙasa ma ta yi ƙoƙari ta noma abin da za ta ci.
Haka ne.
Insha Allah. To madalla. Mai girma shugaban ƙasa, mun zo ƙarshen wannan tattaunawa ta yau ɗin nan. Wani saƙo gare ku zuwa ga 'yan ƙasar Nijar musamman, sannan zuwa ga al'ummar AES ma gabaki ɗaya?
To, alhamdulillah, mun zo ƙarshen tattauna mu. Saƙon da aka gare ni dai zuwa ga 'yan ƙasar Nijar takwana, Abinda mun kai wannan roƙon Allah da aiki tukuri da biya umarni da doka, mu ci gaba da yin shi. Gurɓatattu ba a rasa su, amma in 5 ne cikin 100 a gurɓatattu, ba su iya ɓata komi ga tahiya.
Haka ne.
To muna da tabbacin da ba su kai ma 2 ba cikin 100 waɗanda a gurɓatacci. Kenan tahiyar mu insha Allah, in mun riƙe da roƙon Allah, mun riƙe da aiki tukuri, mun riƙe da biya umurni, insha Allah ci gaba za mu.
Insha Allah.
Kuma gwagwarmaya ce, kokowa ce, ba ta CNSP ce ba, ba ta wo ba ce, ta mu ce mu duka 'yan ƙasa. Musan guda-guda duka ɓacewa za mu yi.
Haka.
Amma wannan kokowa ita ba za ta ɓacewa ba. In mun sa gaskiya da tsoron Allah cikin wannan kokowa, sai da mun ka cimma gurinmu, ba ta ɓacewa.
Kwarai, za a bar mu.
Amma kokowa in an dogara da mutum guda ne take ɓacewa, ko an dogara da gungu na mutane za ta ɓacewa. Amma kokowa ce da duk 'yan ƙasa ya kamata su sa a ransu, kuma su san da babu inda an ka samu inci ana kwance.
Ba shi ba.
Dole sai ka yi kokowa, shina yiwa ta kai ma ga Kashewa, rasa rai.
rasa rai.
Amma in kana tunani ko na rasa raina, akwai waɗanda a baya da annan suna tasowa, su za su ci gaba.
Kwarai kuwa.
Ko kowannan ba ta faɗuwa.
Haka ne.
To shi nike son 'yan Nijar su gane, su gane da wannan, tun da mutanen da annan har makwabtanmu suna biɗa a ƙare da mu don su kyautata ma Macron da rai, ba su ƙarewa. Ɗazu na gayi ga turanci, hari da an ka kai Mali, layi uku ne an ka kai ma Mali hari. Layi guda ya taso daga arewacin Benin ya shigo tsakankaninmu da Burkina. Sarwa sun ka hito daga Burkina gungu, wasu sun ka hita daga Niger, ana ce ma garin Boni gungu, sun ka shiga su uku, wannan gungu uku guda sun kai layi guda. Layi guda daga ƙasar Cote d'Ivoire ya taso gungu, can ne 'yan ta'adda ake musu komi da komi, kuɗi ma can ake kai musu.
Can a Cote d'Ivoire.
Kware ku. Ai na kawo bayani ga turanci, wani jirgi da ya taso da kuɗi zai kaiwa, tunda kuɗin mu ba Faransa ce ke yi ba. abin da ta so take yi.
Takarda ce kawai suke buga Dama.
Ba ma takarda ba, kerawa ta kai yanzu da su ne take kai ma. Kaga in an kama 'yan ta'adda wannan sun kama mutum, ai ka san da dolar ne ake biya koko da euro. Faransa ita ke amshewa, sai ta kera sefa, sai ta ba ku ku 'yan ta'adda, ku da kun ka saci mutum. Ita ce ce muku ku saci wani, ku saci dan ƙasar wani. Muna da wannan rahoto duka, amma in mun gai sai a yi ciya a ce ƙarya ne muke. Muna da rahoto, Allah shi ya san mai ƙarya. Kuɗin da duk ake samu, in dolar ne in euro ne, su ke amshe su, sai su yi sefa banza, sai su turo Cote d'Ivoire. Jirgi yana ɗauke da kuɗi miliyarori, mun san ko dawa ne. Ya zo wata ƙasa sai ya samu matsala, dole yana cikin samaniyar ƙasa wannan sai ya sabka. Yanzu da ya sabka, tunda ba yaman ba can ne ba, an kai ba a ba shi izinin ya sabka ba.
Ba can na
Sai jami'an ƙasar sun ka ce to sai kun gaya muna abin da a ciki. Sun ka ce a babu komi. Sun ka ce to tunda babu komi, ku bari mu shiga mu diba mu da kanmu. Sai sun ka ce a kuɗi ne muke ɗauke da su. Da sun ka ce kuɗi ne muke ɗauke da su, an ka ce nawa wa ba da umurni? Sai sun ka ce a BCEAO ta Senegal ita ta ba da umurni, ga ƙasar da za mu kai wasu ƙasar ma ita ma wannan ba zan gayinta ba. An kai kiran ƙasa, an ka tambaye ta, kina jiran wasu kuɗi daga BCEAO? Ta ce ita ba ta jiran ko dala ko tamma ko kwandaga ba ta jira.
Ba ta jira.
Yanzu sai an ka ce musu to kun gani ko kun yi muna ƙarya, to in dai ba ku gaya muna ba, wannan kuɗin duk za mu kama su. Kuma ko kun gaya muna, sai kun kawo muna takardu da ƙa'ida ne takardun nan ke gwadi na kuɗin nan an san da hitarsu. To tun da Faransa ita ce komi, sun ka je sun kai kira BCEAO Dakar, an ka aiko musu takardu, an ka ce a haka ne, amma yanzu Cote d'Ivoire ne, Abuja ne za su da kuɗin. An ka tashi bayan sun gyara sun kwana gobe cikin watan Farko na shekarar gane nike ma zance. Sun ka tashi sun ka kai kuɗin duk wanga cikin waɗanda sun ka hari nan hilin jirginmu ne na 16, 18 ga wata ko. Cikin su waɗanda muka kama, akwai wanda ya ce muna ya kai yana cikin waɗanda sun ka kai hari Mali. Ya ce mota masu bumabumai mota biyar ne, uku ne sun ka samu sun ka shiga Kati. Uku nan da sun ka shiga Kati, guda ita ta kashe minister na tsaro wannan. Bui sun ka je wajen fada shugaban ƙasa, ba su kai ba, soja sun ka tsaida su. Ana halbi, guda ta kwashe ta bui da abayanta, masu tuka ta sun ka sabka sun ka gudu. Ita ma su yan Mali su sun ka ɗauke ta sun ka kai daji sun ka tada ta tarwace. To mutanen nan mota biyar ne gare su irinsu da gumagumai ciki, sarwa na nan ɓoye cikin mota. Yanzu mutum biyu suna da duroba da wanda a shugaban tahiya, jagoran tahiya, da polisi sun ka tsaida su shigowa Bamako, sai sun ka ce sai sun buɗe su gani menene a ciki. Sai sun ka ce a babu komi ciki. Sai sun ka bashi jikka 10, jikka 10 sun ka bashi, ya bari sun ka wuce. Kaga ɓannar da sun kai, jikka 10.
Saboda jikka 10.
Jikka 10.
Subhanallah.
Kaga ɓannar da sun kai cikin waɗanga da mun ka kama da sun ka so su kamo na hari. Shi ya ba da labari tunda tare da shi ya ce suna cikin ɓoye suna ji waɗancan 'yan ta'adda da 'yan sanda na Mali suna magana. Yanzu su ne sun ka gaya musu, sun ka ce a jikka 10 ne mun ka bashi, ya so a buɗe, sai mun ka bashi jikka 10 sai ya kwasa.
Dole a kiyaye.
To dole sai an kiyaye. To in wannan ba a san da kokowa ba, su wane a bayanta, ba a san da kokowa akwai sarwa, to akwai wuya a samu a kiyaye irin waɗannan tabi'o'i da ake gai. Shi ne kiran da muke yi ma 'yan ƙasa, a tsaya tsaye tsayin daka, a ci gaba da roƙon Allah wadda an ka kama har yanzu kokowa akwai sarwa. Ƙasar Faransa, tunda ba sojawanta ne take aikowa suna zowa suna mutuwa ba, daɗewa za ta yi tana yaƙi da mu. Tunda 'yan ƙasashenmu ne na Afirka take ba kuɗi, na gaya ma inda kuɗin ke hitowa, ƙasashen da ke karɓar kuɗin su ne ke ta wannan yaƙi da mu. Kenan tsakankaninmu ne 'yan Afirka muke ta kashe juna.
Kashe kanmu.
Ba kamar sarwar ƙasashe ba ne da 'yanta ne ta kai can sun kai yaƙi an ka kashe su, da ta ga za su karewa sai ta tsaida. Shine ya faru Vietnam, shine ya faru kusa gare mu nan Algeria, ina gaya ma. To ka gani ko, kenan akwai saurawar zomo kaba.
Sosai.
Ko sarawar rina kaba wani waje, haka ake gani. To haka ne.
To Allah ya kiyashe mu.
Amin summa.
Allah ya mana jagora.
Amin.
Masu kallon mu da sauran.
To alhamdulillah jama'a, halin da ake ciki kenan a game da yanzu haka tsagaita wuta da aka ɗan samu tsakanin ita Jamhuriyar Musulunci da kuma wannan ƙasa da ta ke ikirarin ita ce babbar yaya a duniya, sai abin da ta ce za a yi da sauransu. Sannan an ji yacca General Abdulrahman Tchiani ya fito ya yi ba shugaban ƙasar Nijar ya fito ya wani bayani wanda bayani ne mai matuƙar muhimmanci, ya kamata a duba shi duba da halin da arewacin arewa ko in ce Afirka yanzu haka take ciki ba take ciki. Fatan mu a nan Allah Ubangiji ya mana maganin duk wani wanda yake da hannu wajen kawo rashin zaman lafiya da sheƙe al'umma a arewacin Najeriya, a arewa gaba ɗaya ko in ce a Afirka gaba ɗaya. Amin. Allah ya mana maganinsa. Amin. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Amin. Jama'a, me ra'ayinku a game da maganar tsagaita wuta da Amurka ta yi ɗin nan? Ku meye ra'ayinku, meye tunaninku, me za ku iya cewa akan wannan? Kuna gani ko kuma dai wani shiri anya ko kuma wani shirin Amerika take zuwa ta yi daban, tunda dama ta fito ta bayyana cewa tana shirin shiga ƙasar Iran ba don komai ba don ta je ta sace wannan makamashin uranium ɗin da Iran take amfani da shi don ta samar da nukiliya, wanda yanzu haka saura ƙiris a binciken da ake yi, saura ƙiris ya gama zama babban makamin nukiliya. Me za ku iya cewa a game da wannan batu? Sai mun ji daga gare ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.